Yankunan da suka yi shuhura a jihar Kano wajen harkar luwaɗi, in ka ɗauki yankin Ɗan Dinshe, a cikin Ɗan Dinshe zuwa Goburawa, ka ɗauki Hotoro zuwa Tsamiyar Boka zuwa Tishama zuwa can tsallaken Mariri, har ƙungiya ce ta ɗan luwaɗi a cikin waɗannan unguwannin. Hukumomin jihar Kano suna ji suna gani, an zuba musu ido. A jihar Kano, a unguwar Hotoro, a kwanakin baya aka kama yara matasa 'yan daudu sun yi auren jinsi. Ƙarshe me aka yi musu? Hizba aka kai su aka yi musu wa'azi, aka ce ku daina, ko bulala ɗaya ba a yi musu. A haka za a daina? Ba a maganar zinace-zinace. Yau ka shiga kafafen sadarwa kaga yadda ake tallata zina. Yarinya budurwa balagaggiya za ta fito tana tallata sassan jikinta, tana tallan wasu. Namiji gardi za ka gan shi ya mayar da kansa kawali, za ku yi ciniki da shi, ka biya shi ya tura maka lambar wata karuwa, ku je ku haɗu a wani waje ku yi zina. Yau ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma a jihar. Ta kai ta kawo yau a ƙasar nan, kai ba ma a ƙasar nan ba, a nan jihar Kano akwai garuruwa ko unguwannin da suke da ƙungiyoyi na luwaɗi a jihar Kano. Akwai unguwanni wanda ƙungiyoyi ne da su na 'yan luwaɗi a nan jihar Kano, hukumomi kuma sun sani. Akwai unguwanni da yara matasa masu ƙananan shekaru, shekara 15, 16, 17 zuwa 20 suke tasowa da ɗabi'a ta daudu a nan jihar Kano. Suna ɗaukan bidiyo suna yaɗawa a kafafen sadarwa, hukumomi suna ji suna gani, al'ummar unguwa suna ji suna gani. Yaran ba ɓoyayyu ba ne, guraren da suke zaune ba ɓoyayyu ba ne, guraren da suke bidiyo su yaɗa ba ɓoyayyun gurare ba ne ba, amma hukumomi suna ji suna gani sun zuba musu ido. Yana daga cikin yankunan da suka yi shuhura a jihar Kano wajen harkar luwaɗi, in ka ɗauki yankin Ɗan Dinshe, a cikin Ɗan Dinshe zuwa Goburawa, har ƙungiya ce ta ɗan luwaɗi a cikin waɗannan unguwannin. Ka ɗauki Hotoro zuwa Tsamiyar Boka zuwa Tishama zuwa can tsallaken Mariri, nan ma har ƙungiyoyi ne da su na ɗan luwaɗi. Hukumomin jihar Kano suna ji suna gani, an zuba musu ido. Yara matasa 'yan daudu za ka ga suna rawa suna rungumar juna a TikTok ana ɗorawa. An ga inda aka yi bidiyon, an san yaran a ina suke, amma hukumomi ba za su ɗauki matakin shari'a a kansu ba. A jihar Kano, a unguwar Hotoro, a kwanakin baya aka kama yara matasa 'yan daudu sun yi auren jinsi. Ƙarshe me aka yi musu? Hizba aka kai su aka yi musu wa'azi, aka ce ku daina, ko bulala ɗaya ba a yi musu. A haka za a daina? Ba a maganar zinace-zinace. Yau ka shiga kafafen sadarwa tun daga kan Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, X, Twitter kenan, kaga yadda ake tallata zina. Yarinya budurwa balagaggiya za ta fito tana tallata sassan jikinta a matsayinta na kawaliya, tana tallan kanta, tana tallan wasu. Namiji gardi za ka gan shi ya mayar da kansa kawali, za ku yi ciniki da shi, ka biya shi ya tura maka lambar wata karuwa, ku je ku haɗu a wani waje ku yi zina. Yau ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma a jihar. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina da Allah ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusance zina, kar ku kusance ta, ba ma ku aikata ba. Yau tallanta ake yi, tallanta ake yi yau. Ta kai ma akwai group a WhatsApp da group a Facebook wanda ake tallatawa ma mutum ko ba shi da kuɗi in yana cikin group ɗin zai iya yi. Kawai da sun shirya da wata, suna da inda za su haɗu su je su yi abin da suke buƙata. Ka je Hizba malam ka ga kaset wanda sai ka zubar da hawaye saboda takaici. Ƴaƴan musulmi, Hizba ba ta da wani ƙarfi, kawai suna ne a ce Hizba ana aikin Allah, amma wallahi ba ta da hurriyar da za ta gabatar da irin masu laifukan nan kotu ta musu hukuncin da ya dace, saboda Hizba ce ta kawo. Sai an yi magana a ce ana shari'ar musulunci, kuma ƙarya ne. Ga Malam Ibrahim nan kusan bai shi gaya muku irin cases ɗin da suke samu a Hizba ire-iren waɗannan abubuwa. Wallahi azim wani case ɗin in ka ji sai kanka yayi ƙara. Groups na 'yan mata da samari na baɗala na sabon Allah ya kai matsayin da zai wuya a cikin gari ka lissafa unguwa uku, huɗu, biyar baka ga da akwai irin wannan cin ɗin na 'yan luwaɗi ko 'yan maɗigo ko mazinata ba a cikin unguwanninmu. Wasu daga cikin iyaye sun sani, wasu daga cikin iyaye ba su sani ba, Wasu daga cikin al'ummar unguwa sun sani, wasu daga cikin al'ummar unguwa ba su sani. Kowane lokaci cikin sabon Allah muke, kowane lokaci cikin ƙetare iyakar Allah muke, kowane lokaci cikin aikata alfasha muke. Don Allah ku gaya mun, ta yaya Allah ba zai jarrabe mu da fitintunu iri-iri ba? Ta yaya Allah ba zai jarrabe mu da musibu iri-iri ba? Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce babu wata al'umma da za ta dinga aikata sabon Allah subhanahu wa ta'ala har a kai ga matakin da ma ake daina ɓoye laifin, a kai ga matakin da ake tallata laifin. Manzo Allah ya ce face Allah ya sauka musu da musiba da cututtuka waɗanda ba taɓa yin su ba a baya. Sai Allah ya sauka musu da musibu iri-iri wanda ba za su iya ba, a kai jallin da musibar za ta tsananta, kuma su roki Allah, Allah ba zai amsa musu ba. Wallahi mun hau wannan hanya. Ka je asibitoci malam, ka ga cututtuka iri-iri waɗanda in ka koma shekara 10, 15, 20 baya ba a san su ba. Ka je asibitoci ka gani. Shekara 20 baya HIV da ake magana sama-sama ake jin ta. Amma yanzu ka je asibitoci inda ake karɓar maganin HIV, ka ba wa idan ka abinci, ka je ka yi kallo. Kansa ɗin nan da ake magana, da shekara 20 baya wa ya san wata kansa? Amma yau babu cutar da take kashe mutane kamar wutar jeji sama da kansa. Ka je asibitoci, fitintunu da al'umma suke fama da su a yau, wallahi halin da muke ciki yana daga cikin haƙƙin Allah da muka taka. Saɓo, ƙetare iyaka, ɓarna shine abin da ya fi jefa al'umma cikin halin kaka na kayi. Yanzu ba shekara 10 sha wani abu muke ta kuka akan tsaro, tsaro, tsaro ba? Kullum abu ƙara dagulewa yake, ƙara lalacewa yake. Tsaron Najeriya kullum lalacewa yake, zaman lafiya a Najeriya ya zama tarihi. Sai dai a ce a shekarun baya ana zaune lafiya, ko ina kake so za ka je. Amma a yau fa shugabannin muna da su, jami'an tsaron muna da su, kayan yaƙin muna da su, amma an mayar da rayukan al'umma da jinanan al'umma sun zama siyasa. Ana wasa da rayukan al'umma, ana wasa da jinanan al'umma, saboda wasu daga cikin 'yan siyasa zubar jinin shine nasararsu. Yanzu ka je jihar Kebbi, ka je jihar Niger, ka tambayi abin da ya faru a ɗan kwanakin nan daga wata 1 zuwa yau. A Kebbi akwai garin da aka shiga, aka kama mutane, aka dinga musu yankan rago, sai da kwatar garin gaba ɗaya ta rame da shi. Ba a fi sati da yin wannan na Kebbi ba, sai gashi a Niger 'yan ta'adda sun ƙara kewaye kasuwa, mutane suna cin kasuwa, aka dinga kama su, ana musu yankan rago, wani a yanka shi ta gaba, wani a yanka shi ta baya, a kashe mutum har lahira. Amma shugabanninmu suna ji, suna gani, suna da damar ɗaukar mataki, ba za su ɗauka ba, saboda ba jinanan al'umma da rayukansu ne a gabansu. Kuma a haka za su zo mana, kuma mu ƙara zaɓar su, mu ƙara tura su su wakilce mu, kuma su ci gaba da kashe mu. Kullum abin da yake faruwa. Ta yaya za mu zauna lafiya ba mu ji tsoron Allah ba? Ta yaya za mu zauna lafiya ba mu ɗauki iyakar Allah a matsayin red line da ba a ƙetara shi ba? Ta yaya muke tsammanin za mu nutsu? Ta yaya muke tsammanin za mu zauna lafiya? Allah zai kiyaye mu ne idan mun kiyaye dokokinsa da iyakokinsa. Daga lokacin da ka nuna Allah babu ruwanka da Allah, Allah zai tabbatar ma da babu ruwansa da kai. In Allah ya ce ba ruwansa da kai kuma, ka shiga uku, ka lalace. Rayuwar kana ganin ta sai ka buraci gara ma mutuwa. Wallahi da irin wannan musibar da muke ciki a Najeriya, wallahi gara Allah ya ɗauki rayuwar mutum in yana kyauta zaton zai dace a wajen. Kana zaune a gida baka da nutsuwa, kana daddanna wayarka zaka ga abin da zai tayar ma da hankali, ya saka cikin damuwa, ya saka cikin kuncin da sai ka zubar da hawaye. Kai fa abin da ya zo kanka ba. Duk irin wannan matsalolin tsaron da a wajen Kano muke jin su, yanzu a cikin Kano ake yi. Bai wuce sati ɗaya baya ba a cikin Shanono an je an ɗauki mutane. Aka sako bidiyon mutanen ana dukansu, suna ihu, suna ba da haƙuri, suna a taimaka musu, a kawo musu ɗauki. Na yi imani da Allah shugabanninmu sun ga wannan bidiyon. Mutanen da ake kashewa ba dare ba rana. Wallahi duk inda ake waɗannan rashin mutuncin da fitsara babu inda ba a san ana yi ba. Su da haka muna kira ga hukumomi, dukkanin hukumar da take da haƙƙi akan lalacewar tarbiyya a yau, ya kamata su ji tsoron Allah, su fuskanci haƙƙin da ke kansu. Na yi imani da Allah shugabanninmu suna ganin wannan bidiyon, yadda ake zubar da jinin al'umma, wallahi azimu sun sani kuma suna gani, kuma wallahi suna da ikon da za su ɗauki mataki a kai, amma ba za su ɗauka ba, ba za su ɗauka ba, saboda rayuwarmu ba ta da muhimmanci a wajensu. Muhimmancin rayuwarmu kawai Ranar zaɓe ne da za mu je mu dangwala musu, shi ne kawai buƙatar su gare mu. Ta ko'ina an jefa mu cikin musiba, ta ko'ina an jefa mu cikin ƙuncin rayuwa, ta ko'ina an jefa mu cikin tashin hankali, ta ko'ina an jefa mu cikin talauci. Inda a ce mun bi Allah sau da ƙafa, wallahi Allah ba zai jarrabe mu da waɗannan azzaluman ba. In ma Allah ya kaddara sai sun yi mulkin, wallahi in mun bi Allah sau da ƙafa ba zai ba su tasiri a kanmu ba. Amma mun bar gini aka ce tun ran zane, mun bar gini tun ran zane. Daga lokacin da muka ji cewa saƙon Allah ba komai ba ne ba, daga lokacin muka yi sallama a cikin musiba da tashin hankali da bala'i. Kuma wallahi ba za mu taɓa fita ba sai mun koma zuwa ga Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane halin da suke ciki sai sun canza da kansu. So da ya kamata mu farka, ya ƴan uwa, ya kamata mu farka, ya kamata mu farka, ko dan goben mu, ko dan goben ƴaƴanmu da jikokinmu. Mutanen nan ba su da tausayi, ba su da imani. Ne ma suke masu mayar da abin gado, su mulke mu, ke ƴaƴansu su mulke mu, jikokinsu su mulki ƴaƴanmu da jikokinmu. Abin da suke buƙata. Kowa ya san waye shi. Na san me nake mai kyau, na san me nake mara kyau, ka san me kake mai kyau, ka san me kake mara kyau. Yau idan na ce zan gyara, kai ma ka ce za ka gyara, gobe muka haɗu muka gyara, wallahi za mu mamakin yadda Allah zai gyara mana. Amma matuƙar muna tafiya a haka, muna ganin barna, ba za mu iya tsawatarwa ba, gobe za mu tsinci kanmu a cikin wannan barna. Kaga ba ranar kawo gyara. Ku sani halin da muke ciki, duk wani laifi da muke aikatawa, matuƙar muka mutu akan wannan laifin, haɗuwanmu da Allah ba za ta mana kyau ba. Mutuwa mun yi magana a kanta, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ta sallama, ba ta ba da notice, sai dai kawai kaji ana ku toshe can, ku rufe can. Yanzu jiya da daddare nake ganin bidiyo na wata mata a wajen aikinta, tana jawabi na godiya ga colleague ɗinta, abokan aikinta, tana godiya wa shugaban ma'aikatar, tana bayanin, ta tuntsire ta faɗi ta mutu. Bidiyon yana nan yana yawo a social media. Jiya da daddare na ga bidiyon, yau da safe gashi nan ana ta yaɗawa. Tana bayani a wajen aiki akan kujera, wallahi a take a wajen Allah ya zare ra. Kai ba ka jin za a maka irin wannan? Yanzu ni da nake magana, kaɗan daga ikon Allah, in lokaci na yayi, wallahi gani za a yi na faɗi kawai. Ko biyar amu ba a shawara da ni ba, da an gaya mun zan zo sai in kwanciya ta a gida ta zo ta ɗauke ni. Wataƙila in na gama abin da nake a nan na kama hanya, ba zan je gidan ba, sai dai a kai gawa ta. Haka kai da kake sauraro na, hakan tana iya kasancewa da kai. Wani shiri kai, wani tanadi kai, wani shiri muka yi baki ɗaya? Yanzu dan Allah, da ni da ku, a halin da muke ciki yanzu, a ce mutuwa za ta zo ta ɗauke mu, mun yarda? Wallahi ba na ji a cikin mu na akwai wanda zai ce ya yarda.